Wanda dai na gani da ido na ɗin dai gaskiya, waɗanda flat dai sun rasu, banda waɗanda suka jikata ɗin a nan take. Wanda dai ido na ya gane mun gaskiya bai fi mutum biyar ba, amma waɗanda dai suka ji ciwo kam sosai ne gaskiya, su ɗin suna da yawa gaskiya. To maganan gaskiya, tsakanina da masallacin da ya ba wani tazara sosai. To amma kuma a masallacin ma muke yin sallan magariba kullum. Abin da ya faru kenan. Dan ina yin alwala ne nima ina sauri akan zan je in samu ko da raka'a ɗaya ne a masallacin da yake masallacin muke yin sallah. Ina yin alwala ƙafa ɗaya ne ya rage dama nake gaggawa da na wanke ina kan tafiya. To akwai abokina maƙocina da shi ya riga ni zuwa masallacin. Da ya je shi sai ya kalli masallacin ya cika. Kana ji?
Na'am.
Da ya je ya ga masallacin ya cika babu waje, sai ya dawo sai yake cewa kai wannan bari ma mu yi sallah kawai a wajenmu. Ni kuma ina kan tafiya masallacin. Sai muka haɗu da shi yake ce min kawai mu juya mu yi sallah a wajenmu kawai nan ɗin ya cika. Muna cikin magana juya ma ba mu yi ba ma. Wallahi wannan abin ya amsa.
Wasu suna cewa bom ne, wasu kuma suna cewa kamar abin da fashewa ne haka. Menene gaskiya a ciki?
Gaskiya mu mun fi tunanin dai bom ne gaskiya, a yanda dai muka san dai bom yanda ya yi ta tashi dai a garin nan dai. Gaskiya wannan abun dai ba makawa bom ne gaskiya, abin da muke tunani kenan.
To amma a wajen masallacin ya tashi ko kuma a cikinsa ne?
Gaskiya a ciki ne. A ciki ne, don bayan wannan abin ya faru ma mun ɗan koma akan koda za mu ga 'yan uwanmu. Ni gaskiya a cikin waɗanda dai suka mutu ɗin gaskiya ban gane wanda na sani ba gaskiya, da ke a kiɗime muke, amma yanda muka ga masallacin har silik ɗin ya yi baƙi hakan nan dole a cikin ne, da kuma abubuwa dai da suka rurrushe dai a cikin masallacin. Shine muke tunanin gaskiya a cikin masallacin ne. Ka san kamar yadda na gaya ma ba mu ƙarasa masallacin ba sai abin ya amsa mu. Tsakaninmu da masallacin gaskiya ba wani tazara sosai.
Idan bam ya tashi ana samun gurare kamar su rushe, musamman inda aka tada bam ɗin da sauran abubuwa makamantan irin wannan da rasa rayuka. Me ya faru a shi wannan?
Eh, abin da ya faru gaskiya an rasa rayuka. Akwai waɗanda nan take suka mutu ɗin, akwai kuma waɗanda bayan an je asibiti ne yanzu ake gaya mana cewa wasu sun rasu. Sannan kuma akwai waɗanda abokananmu suka ɗan ɗaɗɗaura status mun gani ga su nan dai a asibiti, waɗansu ɗin sun jikkata haka, wasu karaya ne, wasu kuma irin abubuwa dai irin na bom in ya tashi dai ya faffasa musu jiki dai haka da sauransu.
Masallacin a ina yake ne?
Yana masallacin? Masallacin yana nan bakin junction, a bakin gate na 'yan lemu na kasuwan Gamboru. Masallacin Ansaru Sunna ake cewa masallacin.
Me kuke tunanin ya haifar da wannan abu?
Eh to gaskiya mu dai muna tunanin dai kamar ta'addanci ne dai za a ce dai gaskiya. Ta'addanci ne, 'yan ta'adda ne kawai. Ka san mu a garin nan kusan abin da yanzu ne alhamdulillah dai ya lafa, amma wannan abubuwan ai mu ya faru da mu sosai wallahi. Muna dai zargin gaskiya da hannun 'yan ta'adda ne a cikin wannan abu.
Da abin ya fashe ko kuma ya tashi haka da mutane a wannan lokacin, ina maganar jami'an tsaro sun iso wajen? Wane irin jami'an tsaro ne?
Gaskiya mu don ka kalli mu har na bar wannan kasuwar, har bayan na dawo na rufe shagona na koma ma gaskiya ba jami'in tsaro da ya zo wannan wajen. To amma bayan na dawo gida har mun yi sallah ma a gida, bayan na dawo gida na yi sallah a gida ma sannan na yi waya da abokina yake faɗa min yanzu polisa sun zo su da kuma 'yan ƙato da gora ma'aikatan sa kai sun zo sun zagaye wajen, amma kuma gaskiya ba sojoji a wajen.
Zuwa yanzu mai gwamnati na
Amma Amma bayan gaskiya abin nan ina ga zai iya shafe sama da minti 30 ma ba wani ma'aikacin da ya zo wannan wajen.
A kiyasi za ka iya kintata kamar ko mutum nawa ne za a iya cewa sun rasa ransu ko sun raunata a wannan guri?
Eh to gaskiya ni a wanda dai na gani da ido na ɗin dai gaskiya waɗanda flat dai sun rasu, banda waɗanda suka jikata ɗin a nan take. Wanda dai ido na ya gane mun gaskiya bai fi mutum biyar ba, amma waɗanda dai suka ji ciwo kam sosai ne gaskiya, su ɗin suna da yawa gaskiya.
A nan jihar Borno yanzu haka, mai gwamnatin jihar Borno ta ce a kai? Kuna da wani labari ko rahoto kan wani abu da gwamnatin Borno ta yi ko za ta yi?
A yanzu ɗin gaskiya da ke dawowa na dai ban hau kan midiya ba, ban ji wani abin da gwamnati, wani mataki da ta ɗauka ko kuma wani alkawari da ta yi akan wannan abin da ya faru.